Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna maka yadda za ka yi amfani da application guda biyu akan Android guda ɗaya. Shi amfani da application guda biyu, ina nufin misali kana da Facebook, sai kake so ka sa wani Facebook ɗin guda ɗaya wani daban da kuma wani account ɗin daban. To wannan darasin na zan nuna maka yadda za ka yi wannan abun. Ba ma iya Facebook ba, ko WhatsApp ne ko wane ne, za ka iya saka WhatsApp ko guda biyu a kai, za ka iya saka Facebook guda biyu, za ka iya saka Twitter guda biyu, duka dai wanda ka ga dama. Ku biyo mu ku sha kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka saka kowane application guda biyu akan waya guda ɗaya. Ma'ana zaka saka Facebook, ma'ana irin suka masu Facebook zaka saka guda biyu, WhatsApp zaka saka guda biyu, Instagram zaka saka guda biyu, kuma duka akan waya. Amma kafin abin da zaka fara, idan zaka fara yin wannan abin da nace zan nuna muku, sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store. Kun ga haka, ga muna cikin Play Store, sai ka zo nan gurin sama sai ka rubuta multiple, kun ga haka, sai ka sa account. A kana haka sai ka zo sai ka danna searching. Kana danna searching, kun ga wanda za ku yi amfani da shi a nan gurin. Gashi nan wannan. Da wannan multiple account ɗin za ku yi amfani, kun gan shi nan, gashi nan multiple accounts parallel applications. Parallel app, sai ka danna akai. Kana dannawa akai za ku ga me? Kun ga mutum 75,000 ne suka yi reviewing ɗinsa, mutum dubu MB, nauyinsa 6.6 megabyte. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shine zai amfani, zai iya download ɗinsa. Sannan kuma sai wannan, sai gefe, kun ga mutum miliyan 5 ne suka yi downloading ɗinsa. To idan ka samu akasin wannan specification ɗin da na nuna muku, to ba shi ba ne. Duk wanda ka za ka ɗauko sai ka tabbata yana da wayannan abubuwan da na nuna muku, wayannan 5 million, mutum miliyan 5 zuwa sama. To abin da za ka fara yi, sai ka zo sai ka danna install. Kun ga gashi nan 6 MB nan da aka rubuta shine nauyinsa, gashi nan yana yi. Kun ga yana gama, sai ku yi la'akari da wannan shine logonsa. Kun gan shi, ga logonsa nan mai kamar S a kwance. Sai mu zo sai mu danna open, sai mu buɗe. Kaga kana buɗewa zai nuno maka haka, sai kai gefe haka, gefe hannun dama haka, hannun dama. Kana zuwa ga wani guri da aka rubuta explore a nan ƙasa haka, sai ka danna akai. Kana dannawa akan explore, kun ga akan explore, kun ga me ya nuna mana? Aka ce select, gashi nan nan gurin aka ce me? Select the app you want to multiple, ma'ana ka ɗauki application ɗin da kake so ka saka shi guda biyu. Yanzu kun ga misali akan wayata, kun ga suka bani option guda uku, suka ce akwai Facebook, akwai WhatsApp, akwai Instagram. Guda uku nan suka ce zan saka. To idan kana so kana da wani application ɗin daban bayan wannan, sai ka zo kan wannan add more application, sai ka shiga, zai kai ka cikin wayar ka, sai ka nemo application ɗin da kake so kai wannan. Yanzu kun ga kamar wannan ɗin nan, ga su nan WhatsApp, Facebook ɗin nan. Kun ga idan ka koma kan wayata, gashi nan ina da shi. Bari nuna muku, gashi nan ga Facebook ɗina ina da shi. Kun ga ina da Facebook ɗina. To amma wancan idan na ɗauko shi zai zama na Facebook guda biyu nake amfani da shi. Bari ku gani. Sai na koma kai, ina koma a ciki, kun ga ya tambaye ni in saka Facebook, sai in zaɓa a nan. Kun ga ina zaɓa a nan, sai na danna enable a nan gurin. Bari in ce misali Facebook nake so in saka, sai ka danna enable a nan gurin. Sai ka zo ina danna enable haka, kun ga zai kai ni, aka ce allow multiple account to access photos, media and other files on your device. Sai ka zo sai ka danna allow a nan gurin. Kun ga nan, sai ka zo nan gurin da aka rubuta allow haka, sai ka danna akai. Kana dannawa zai ma haka. Kun ga ya nuna ma application din ya hau, Facebook ya hau. To sai ya kasance ina da WhatsApp, ina so shi ma in sako shi, sai shi ma sai ka zo sai ka haka, sai ka danna akan nan, ga wani guri da aka rubuta plus nan gurin. Kun ga nan, nan ne gurin saka wani application din. Sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna, kun ga zai nuno min applications ɗin da duka nake so na saka guda biyu. Wannan already akwai su akan wayata daga farko har ƙasa. To amma shi wannan idan duk wanda na zaɓa zai zama na guda biyu ne akan wayarka. Sai na zo misali ina son WhatsApp, tunda su yawanci mutane suka fi amfani da shi, wani yana so ya saka WhatsApp guda biyu bai sanya zai ba. Sai in zo in danna akan WhatsApp. Kun ga ina danna, kun ga WhatsApp ya zo. Kun gani gashi nan, kun ga Facebook ya zo, WhatsApp ya zo. Yanzu sun zama Facebook guda biyu, WhatsApp biyu. Idan kana so za ka ƙara wani application ɗin, shi ma ya ka danna akan nan, sai ka nemo shi, sai ka danna. Kun gane? Yanzu misali ga Instagram, ina so zan sa shi haka, Sai yanzu in danna akan Instagram. Kun ga shi ma Instagram ya zo, gashi nan duka. Kun ga ɗaya, biyu, guda uku ne application ɗin da muka saka, kuma kowanne muna da shi akan waya. Haka ma idan kana so ka ƙaro wani, sai ka zo sai ka danna, haka dai za ka yi ta yi. To abu da za ka yi ya ka gane kan cewa guda biyun sun hau, yanzu mu kaddara ga WhatsApp. Kun ga yanzu ga WhatsApp ɗina akan wayata. Bar ku gani. Yanzu ga WhatsApp ɗina akan wayata da password a kansa. Yanzu kun ga ga WhatsApp ɗina. Kun gan shi. To wannan lafiya ƙalau. To ina son zan ƙara buɗe wannan shi kuma wannan bari in buɗe shi wanda muka sako ɗin, kun gani? Bari in buɗe shi, za ku ga me nake nufi. Kun ga ya nuna min in yi sabuwar rijista ta WhatsApp. To da kayi rijista zai zama kana da application guda biyu a kai. Zai zama kana da WhatsApp guda biyu. Sai mu koma kan Facebook shi ma. Kun gani? Never mind, turn off. Sai yanzu kun ga Facebook shi ma misali, yanzu kun ga Facebook ɗina shi ma na kan wayata asali. Kun gan shi? Ga nan a cikin Facebook ɗina, kun gan shi? To shi ma ina so wannan wani abokina ne Salim. Wannan ga su nan dai haka kowa kun ga cikin Facebook ɗina. Sai nake so in sa wani Facebook ɗin daban. Sai in koma cikin multiple account ɗin, kun gan shi? Wannan multiple account ɗin idan na buɗe ba zai nuna min Facebook ɗina ba ne, sai in ce allow. Ba zai nuna min Facebook ɗina ne ba, sai ka sa ba zai nuna min Facebook ɗina na farko ba, wani daban zai nuna min in saka sabo. To sai ka saka wani Facebook ɗin daban idan kana da shi, idan account ɗinka da Facebook guda biyu ne. Yanzu bari ku gani. Kun ga Facebook yana ƙoƙarin buɗewa. Za ku gane me nake nufi. Yana ɗan slow ne. Aji. Kun ga yanzu Facebook shi yake ƙoƙarin buɗewa. To ina da Facebook kenan guda biyu. Haka ma Instagram idan na koma haka. Amma yanzu bari Facebook ɗin ya buɗe sai na nuna muku duka abubuwan da nake fahimtar da ku. Nake koyar da ku kai, sorry. Kun gani, sai mu ɗan jira ya ɗan yi duhu. Kun ga ya nuno Facebook in saka information ɗina, alhalin kuma can ma ga wani Facebook ɗin nawa, bari in yi minimizing. Sorry. Alhalin nan ma ga wani Facebook ɗin nawa. Kun gan shi? To kun ga Facebook ya zama guda biyu. Haka ma idan Insta ɗin nan ne, yanzu ga nan a cikin multiple account, sai yanzu Insta ɗina. Sai shi ba kun gani zai nuna min in yi login in shiga inda nake so in shiga. Bari nuna muku kuma asalin Insta ɗina, kun gan shi nan, gashi nan. Kun gan shi, shi already an riga an saka. Kun gani gashi nan haka. To haka za ka yi ta yi ka saka kowane application kake so guda biyu akan waya guda ɗaya. Yanzu kun gani sai na dawo baya. To idan mutum ya kun ga wancan ɗazu, idan kana so ka shige shi, ka shiga a Facebook ɗin naka, kawai haka za ka yi. Kun ga wannan shine multiple account ɗin. Kawai kun gan shi a kai wannan. Sai ka zo sai ka danna a kansa. Kana dannawa zai nuna maka applications ɗin da kake da su guda biyu. Kun gani ga su nan. Kun ga ɗaya, biyu, uku. To kowanne wannan zaman kansa yake, bai da alaƙa da Facebook ɗinka ko WhatsApp ɗinka ko Instagram ɗinka na asali na kan waya da kai. To haka za ka yi duka waɗannan abubuwan. To da fatan kowa ya fahimci abin da na koyar da shi, guraren da na kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Idan kuma mutum bai fahimta ba ya sanar da ni. Kuma wannan multiple account ɗin wannan kenan, wannan ba wai yana nufin shi kaɗai ba ne, akwai su daban-daban. To idan kuka je searching wannan dai wanda na nuna muku ga yanda yake, amma tunda harkar ilimi ce kowa zai iya gwada wani kalar daban ya ga ya yake kaza kaza. Wani yana iya ɗaukan application guda 10, wani biyar, wani waye, kowanne dai, wani kuma zaka iya saka ma sama da 10. To a wajen binciken ku sai ku je ku yi. Dama shi harka ta karatu za a nuna maka hanya ne, idan ka gano wata hanyar kuma dama kaga ka taimaki kanka. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, ku danna min subscribe. Na gode. Yanzu kuma bari in ɗan ƙara nuna muku wasu multiple account ɗin da za ku gani. Yanzu bari mu koma cikin Play Store ɗinmu mu dawo farko ku gani. Kun ga da ka rubuta multiple account ɗin, multiple account, kun ga za ku dinga ganin su da yawa. Ga su nan kala kala, kowanne kala kala. To idan mutum yana da lokaci zai iya gwadawa. Akwai waɗanda suke da kyau, akwai wanda kuma za ka ga ba su da kyau. Amma dai wancan shine wanda nuna muku, shine wanda mafi ɗan sauƙi sauƙi a ciki. Amma akwai waɗanda suka ɗan fi wannan ɗin ma. Kun ga wannan ma yana yi, gashi nan multiple account. Ga wannan ma parallel space ɗin nan shi ma yana yi. Bayan shi ma akwai wani idan kai ƙasa akwai irin su yau ga dual space light. Kun ga wannan? Wannan shi ma yana yi, yana yin duk abubuwan da ake. To duk wannan wasu alternative ne na application. To amma wancan tun da shi muka gwada muku a tutorial ɗinmu, kowa ya gwada shi daga baya. Wannan kenan ga wanda na nuna muku a tutorial ɗinmu wannan.
Daga baya idan ka koya ka sanya yake, sai ka ɗauko wani daban kuma ka ƙara wa kanka ilimi, sannan ka sanar da wasu nan. Sannan bayan nan, amma kafin ka fara ɗauko wasu, ka fara gwada wanda na koyar da kai. Na gode.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Sannan ina roƙon ku, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Sannan mutanen da suke bibiyan mu kuma suna mana comment, suna ta mana duk abin da ya kamata, muna godiya. Allah ya saka da alheri. Nagode.